Na lura da bayananka, wato har yanzu akwai prophecy, I don't know, annabta na Manzo Allah yana ta wanzuwa a cikin Saboda bari ba da misali da abin da ke faruwa yanzu.
Yana ta wanzuwa har yanzu.
Kun karanta da mu cewa idan lokaci ya kusa, komi za a riƙa yin shi da wuri-wuri.
Haka ne.
Abin da za a yi a shekara ɗaya, to bai fi a cikin wata ɗaya ba zai faru. Kuma kun karanta da mu cewa Manzo Allah ya ce za a zo wannan ɗaki ta sama, ta ƙasa, ta ruwa, ta kaza kaza. Gashi duk yanzu ana zuwa. To kuma an ce akwai zamanin da za a kai kana neman ma wanda zaka ba zakka ka rasa. To sai wani abu da ke faruwa yanzu, bari in taɓa su sukus, sai wani abu da ke faruwa yanzu na harkan crypto ɗin nan, kuɗi na Na internet.
Internet.
Sai mutane suna tara shashe fa. Wancan fa shine prophecy ɗin nan Manzon Allah ya yi magana akai. Amma har yanzu wa'insu kuma daga cikin malaman addini ko ba su fahimta ba ne, ko kuma a'a, ba shi din ba ne, amma su suna ta inkari. Saboda harka ne wanda ke kana zaune, malam, za ka yi kuɗin da mutum ya shekara 20. Harka ne wanda yake za ka yi kuɗi yanzu a cikin mutum da ya shekara 20 yana nema, kai kuma yanzu a cikin shekara ɗaya sai ka samu nikin ba nikin abin da ya. Kuma ga wancan abin da ko karanta da manzo Allah ya ce komai zai tafi fast, fast, fast. To I don't know ko malamai sun manta da wayancan prophecy din ne.
Eh, waɗansu sun manta, waɗansu kuma ba su sani ba.
Manzo Allah ne fa ya faɗa fa.
Eh, na ce ai ba su sani ba.
Malamai ne kuma fa.
Eh, ƙwarai sosai. Ma'anar sani, ka san abin da ake ce ma knowledge?
Eh, knowledge, ƙwarai kuwa.
To in ka sani, wasu ba su sani ba. Ai abin da ake ce ma knowledge, ilimi, ba dogon takarda ba ne cewar kai kana da kayi digirin kaza, ko mu ɗauka ma kai ka zama professor. Ba shi ake nufi da knowledge ba. Abinda zai zo ya komo shi ake nufi da ilimi. Abinda ake nufi da ilimi shine abinda zaka duba yanzu, me ke going yanzu, sannan gaba ko me zai zo, shi ake ce ma ilimi. Duk wannan tarin, wannan digirin digirin ɗin nan, aka ajiye shi gefe.
To gaskiya in haka ne, ta ɓangare guda biyu, wannan ra'ayina ne da kuma abin da nake gani zahiri yake fara, malaman na ma boko da muke da shi a nan kusan Najeriya, tana nan na sani kenan, da kuma malaman addinin mu, kaman ba su dan baza wannan abin a fefe ba ma, ba dukansu ba, ba a yin jam'i.
A dama
ko abin da yake faruwa social media, in ka lura, waɗansu kaɗan ne daga cikinsu suke yin bayani akan wannan abubuwa. Da akwai malamin da ya ce ma shi ya yarda gobe kiyama ka gaya ma Allah cewa ni ne na ce in yi crypto, shi yana san Allah, ya san amsan da zai ba Allah.
To shi kuma ba bai ma kamata ya faɗi haka ba.
To.
Irin wasu magangana inda ya shafi addini, akan yi shiru ne a kansu. A system na duniya dama a cikin 5 minutes, 5 years, system duniya yana iya canjawa a shekara 5. To kuma yin bayanin da kai baya, Annabi ya yi maganan cewar nan gaba abubuwa za su rinka gudu ne.
Sosai.
Komai zai rinka gudu sauri da yawa, saboda duniyan ta zo ƙarshe. In ga ta da duniya ba da dare da yini only 4 hours ne ake yi.
Je farko, ƙwarai kuwa.
To yanzu har ya zo 24 hours, 24 hours, har ya zo abin nan. To ka gani, activities na duniya yana gudu, yana cancanjawa, yana gudu. System ne haka Allah ya tsara abin. Abin da ya zo karo da addini, za ka iya ƙoƙarinka ka yi abin da kake iya hana kanka, kare kanka kar ka fada a haɗari. Abin da ya zama larura, ka ɗauke shi larura ne, kar ka ce gaba ɗaya za ka tsananta. Saboda Annabi ya ce wala shadda addini alai illa galabahu, ba wanda zai tsananta ma kanshi addini face addini ya rinjaye shi. Saboda haka in abu ya zo na yanayin zamani ne, ka san abin da za ka iya fita a ciki, ka fita. Wanda kake ganin ba za ka iya ba, in ka fita zai zama matsala, sai ka ɗauki shi matsayin larura. Amma mutane su sani, ba mutane ke tsara system duniya ba, Allah shi ya riga ya programming dama, bi ne ake yi. Wannan ɗan Rasha Boriska wanda muka ce an haife shi wajen 70s, ai yayi maganin cewar wannan Abul Haul, kunnen wannan mutumin nan na Egypt, in baka manta ba, ya ce in an balle shi akwai wani abu zai canza program na duniya.
Haka.
Maman Fatima Healthcare shahararren kamfanin bada magungunan gargajiya wanda ya shahara wajen bada magungunan cututtuka daban-daban kamar haka: hypertension wato hawan jini, ciwon suga wato diabetes, ciwon olsa, matsalar fitsarin kwance, matsalar al'ada, cutar HIV, ciwon mara, cutar sanyi, matsalar rashin haihuwa, stroke wato bugun jini kenan da sauransu. Cibiyar tamu ta tanadar muku da dukkan wani nau'in magani daga shahararren kamfanin nan na Fafo Life. A irin su Faforon, Spidex 19, Spidex 20, Spidex 21, Super Pros da sauransu. Muna ba da magungunan cututtukan da suka shafi dukkan jikin ɗan adam. Maganin namu yana da sahalewar hukumar NAFDAC. Muna tura kayayyakinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu kamar haka: 08035979762. Sai kun zo.
Kuma an yi Bruska, ai mun gaya mun faɗa cewa ɗan Rasha ne. Ya ce asalinsu daga duniyar, suna rayuwa ne ƙarƙashin duniyar Mars.
Mars, haka.
Kuma gwamnatin Rasha, uwar shi tun daga aihuwar shi daga sati 2 ya fara tafiya. Kuma daga wata 2 ya iya rubutu, ya iya karatu a wata 2. Gwamnatin Rasha duk abubuwan da yake faɗa masana suna ƙaryata, suka zo suka yi bincike suna ganin hakan. Gwamnatin Rasha ta ɗauke shi da uwar shi suka ɓoye shi, amma sun ce nan gaba za su dawo. To yana maganar cewar duk wayannan maganar kuɗin intanet ɗin nan duk yayi maganar shi. Saboda haka kafin Buruska yau nan magana dama annabi ya riga ya faɗa duniya system nata zai canza. Saboda haka ba wani mamaki a wayannan abubuwa din.
Ya kamata su faɗaɗa bincike gaskiya.
Yawwa, ba wani mamaki a ciki.
Faɗaɗa bincike gaskiya.
Ba wani mamaki a ciki. Abubuwa suna cida yanzu da ba jaki ake haje Makka ba, to hau jakin ma yanzu in zaka iya.
Wane mutum?
To yanzu jirgi ne fit wasu awanni ka isa.
Yanzu ma ga wani abu nan da wajen shekara 5 na jin kayi mana program a kai, gashi yanzu ya ma zama yana nema ya zama ruwan dare, abin avatar din da zaka sa a mun yi program ɗin kusan shekara 5 da suka wuce na avatar da zaka sa a abin nan kaman time travel ne. To amma shi wannan kaman zaka sa ne a fuskan ka haka kaman glass, sai ka ganka a da kake so ka ganka ta programming da sauransu.
Eto wannan an riga an yi gwaje-gwaje sukan tafi ai cewa ake yi ai ko za ka iya abin da ya faru shekaru aru aru ka koma ka tuna ko kuma nan abin da zai nan gaba. To adi yana daga cikin canjin system na canjin duniya ɗin. Yanzu nan za ka ga za ka ganka a wani ƙasa ba tare da wai ka je ka hau jirgin sama ne ko wani abu ba. To ai haka ne, kana cikin yanzu na ka shiga cikin wani keji, fit sai yanzu ka kuma a wani ƙasa ka fita a wani kejin. To duk wannan tsari ne na gudu da annabi, maganar da annabi ya faɗa, activities ne na duniya zai rinka canza, system zai canza, abubuwa za su rinka sauri da sauransu.
Hakar makalla, saboda yanayin lokaci, masu kallo, mun ɗauko tun daga tambaya ne akan manzo sallallahu alaihi wasallam, idan yau manzon Allah baya nan a duniya wane ne zai ainihin jagoranci al'umma? Malam di ya mana bayani har muka taɓo wayansu abubuwa da related issue, wato wanda suka danganci abubuwan nan da makamantansu, har muka taɓo abubuwan da ya shafi ainihin zamani. Ba Hausawa sun ce wai gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Dangane da maganar Abdul, ina so mu rufe karatu a wannan program ɗin namu da shi. Menene zaka ba masu da'awa shawara, tunda ai shi ma da'awan yake misali?
To abin da zan ba wa masu yan uwana masu da'awa shawara shine mutum ya rinka gudanar da da'awan shi alal basira, kuma ka rinka research. In fa ka ce kai mai da'awa ne, kullum fa karatu zai zama jininka ne, kullum zai zama jininka ne. Kuma wani aiki ne gungume mai aiki wanda Allah ga kaddara shi ya dora maka. To kana son ka yi dogon tafiya ka zagaye duniya, to ai ku kaga akwai aiki.
Kana buƙatar guzuri.
Yawwa, kana buƙatar guzuri To saboda haka kuma baki ya san abin da zai faɗa, bai san abin da za a gaya masa ba.
yawa.
Sannan Allah ne a ƙur'ani mutane suka manta, Ya ce udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Kai kira a bauta wa Allah mahalicci, amma wajen kiran kai wa'azin bil hikimati wal mau'izati hasana. Bayan hikiman ma kai wa'azin mai kyau. Kaga wa'azi mai kyau, hikima shine irin wannan abubuwan da za ka zo, in ka zo ka sanya za ka yi treatment ɗin waɗannan abubuwan ta inda ba zai zama mutane su zama confused ba. Sannan mau'izatul hasana kuma kai wa'azin da mutane za su iya gamsuwa da hujjojinka da ka ci ka faɗa. Ko da a ce mutane duka ba za su yarda abin da ka ce ba, a ce a cikin kashi 10 mutum takwas da ɗigo sun yarda, Majority carry over.
An rage. Carry the vote.
To kaga a nan abin da ya kamata mutum ya yi kenan, amma ba kowane kuma abin da mutum ya sani yake faɗa ba.
Gaskiya ne.
Masana ba komai ne da suka sani Suke faɗa ba.
Suke faɗa.
Idan za ka faɗi komai to zai zama matsala, za a yi rigima. Sannan kuma duk mai da'awa ya san akwai gwamnati. Allah, kana iya cewa gwamnatin ba tsarin Allah ba ne. To gwamnatin Fir'auna tsarin Allah ne? No. Me yasa Allah ya ce ma annabi, ayin da ka kawo farko ɗazun nan, me yasa Allah ya ce ma Annabi Musa, na aike ka ka je ka ce Fir'auna ka kira shi zuwa gare ni, in ji shi zuwa ga Allah ɗin? Me yasa Annabi Musa ya ce ma Allah, Allah wa akuna Harun, ka haɗa ni da ɗan uwana Haruna yusaddiqni, don ya zama min support, ya rinka gasganta min don in ji ƙarfi? Kaga bai Annabi Musa jayin mai ƙarfa ne, yana da bisa ƙarfa ne. To amma duk da haka sadauki ne. Ka san sadauki? Sadauki irin masu kashi ɗin na wanda in ya kama mutum ya murɗa sai ya ihu. Kuma in Annabi Musa ya bugi mutum zai iya kashe shi.
Saboda ƙarfin da Allah ya
Ƙarfi yake da shi, sadauki ne. Amma duk da haka ya ce haɗa shi da ɗan uwan shi Harun don ya rinka gasganta shi, ya zama masa, ya zama yana support ɗin shi, yana samun power. Sai Allah ya ce to ku saurara, kar ku je ku yi ma Fir'auna don harkar mulki yake, ku je ku mai magana ga tsau. Idan kuka tafi, ku kula lahu qawlan layyina, ku gaya mai magana mai taushi.
Kaga an ba su satan ansa tun kafin su tafi.
Eh. La'allahu yatazakkar aw yakhsha, zai iya zama ya yi tunani ko kuma ya ji tsoron Allah, ko ya ji tsoron wani abu zai iya faruwa da shi Allah.
Kaga tun anan ma Allah ya ga masa abu biyu, ɗaya zai faru, ko ya yadda ko ya ƙi yadda. Kaga an ma gaya musu.
An gaya musu.
Allahu akbar.
To shi ne da aka je su cikin hikima, shi ne Annabi Musa yake ce ma Fir'auna, Allah ya aiko ni daga yanzu in gaya maka ka bi shi kaza kaza. Shi ce to bayan fa a gidan Fir'auna aka rane shi. Duk da Fir'aunan biyu ne, in baka manta ba, Ali Bati ne.
Ya haka ne.
Akwai Ramses Sani, shine asalin Fir'aunan da aka tsinto Annabi Musa aka kawo yana raye.
Shi ne Mafarki.
Yawwa.
Yawa.
To akwai ɗan shi Mumuya ibn Ramses Sani. Shi ɗan ogan.
Shi ne aka halaka a ruwa.
To shi aka halaka. To shi wannan da aka halakar da ruwa, shi tare suka tashi da Annabi Musa a gidan wancan Fir'auna. To lokacin da Annabi Musa ba Madina ba, ya je gudun hijira zuwa gurin wancan Annabi Shu'aib. To lokacin ne shi wancan, kasan shekara 10 yana can, dan shekara 8 aka ce kuɗin sadaki ya yi kiwo ne, ce in ka cika 10 daga gare ka, yace ya da ya yi 10.
Kamar yadda 'yan zuru suke yi.
Yawwa. To ya yi 10 shine sai aka bashi matan. To ai suna zuwan ne Allah ya bashi wannan wahayi. To kaga tsakanin gudun hijiran shi zuwa bayan shi shekara 10. To kuma sai ya dawo, sai iske ba asalin Fir'aunan ya mutu.
Eh, wancan ya mutu.
Sai wannan magajin gari wanda aka naɗa ta lokacin Dan wancan, dan Fir'aunan da ya 13.
Dan wancan ke.
To a wannan ne a lokacin shi ne aka sa magajin gari tare mai ɗin Annabi Musa, tare suka tashi a gidan Fir'auna wancan baban nashi. To da shi aka yi wannan debate. To shi ne a yake shi Fir'auna. To Annabi Musa ya je mai da tausasan magana, sai ya ce to Annabi Musa yana ce masa Allah mahaliccin shi shi ya aiko shi.
Mahalicin kuma ya ce to qala fa ma balul qurun ula, ina to ba ni labarin zamuna can da suka wuce. Ya ce qala ilma inda rabbi, wannan ai sanin yana wurin Allah. Allah shi ya san zamunan da suka wuce. To kada dai mu kai
Irin ya tambayar da aka manzo Allah, amma shi manzo Allah kuma sai Allah ya bashi ya amsa musu.
To kaga ita hikima ya sa gashi har waɗanda suka zo su yi faɗa da shi sun shiga addinin shi. To kaga wannan yana da kyau mutum ya san gwamnati, duk mai da'awa ya san akwai gwamnati. Ita gwamnati tun da Allah halicci duniya akwai ta, kuma ba za a daina gwamnati ba sai an yi tashin kiyama.
Saboda haka yake cewa gwamnati ikon Allah.
Yawwa, saboda gwamnati ba a interference, ka rinka shiga cikin harkan gwamnati. Kuma an masa warning ayi, an mai warning, an mai warning, bai bari ba. Saboda haka mai da'awa ya yi da'awan shi don Allah. Kana iya kawo hujjojinka, ana iya debate. Kai baka yarda da abin da nake bi, wancan bai ba, a kawo hujjoji, ana iya debate ba tare da tashin
Ya rage ga mutane kai a matsayinka na kai zaɓi inda hankalinka ya fi kwanciya shi.
Yawwa. To amma idan kar mutum ya kawo wani abu wanda zai zamo tashin hankali a cikin al'umma.
Ga al'umma.
Kuma ballantana shi Aljabar an wani nashi a yi. Kaga yana da kyau ka daina, mutum ya daina interference a cikin harkan gwamnati. Ita gwamnati duk wani abin da zai kawo tarzoma a cikin al'umma, kamar kana faɗa da ita ne. Ka gane?
Ita kuma kullum tana kirarin zaman lafiya ne gwamnati.
Good. To saboda haka kullum tana kira da zaman lafiya, to kaga ba za ta yadda wani ya rinka interference cikin harkanta ba. To wannan shine dalilin da yasa har aka kama shi.
To alhamdulillah, masu kallo kun ji yadda ainihin jan hankali da malam yayi dangane da wannan. To mu a nan muna cewa a je a yi ta karatu, a yi ta bincike, kuma a yi karatun da sunan Allah, Allah zai taimake ka, domin malamai sun ce mana Allah ya ce idan ka bi shi da takawa zai sanar da kai abin da baka sani ba. To gashi nan muna ta ganin abubuwa da abin nan. Kuma kamar yadda muka yi magana, gaskiya ni na ba malamai shawara ta ɓangare guda biyun, da na bokon da kuma na addini, a je a yi ta ƙara bincike sosai. Tana da bayanan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ba makareci ba ne, har yanzu prophecy din shi na yana ta tabbata da mun imani har ga Allah wannan abubuwa da yake faruwa yanzu duka cikan prophecy din manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba shi a raye, amma duk abin da ya faɗa gashi nan yana ta faruwa, yana ta faruwa, yana ta faruwa.
To ai kaga turawan ma na duniya da dai suke faɗa da shi sun zo sun ba shi award.
Award, ƙwarai kuwa.
Ka gani?
Ba wa kuma sai da shi ba ne, amma dai sun yadda dai Is extra, sun ce extraordinary human being ne.
Eh, sun ba shi award.
Shi ba dan adam ne ire-iren mu ba.
Yawwa. Ka gani?
Haka.
Kuma sun ce har yanzu a duniya ba a samu wanda a cikin ƙaramin lokaci ya haɗa al'umma har ya zo ya kafa gwamnati a duniya ya mamaye duniya ba. Suka ce har yanzu ba a samu.
Babu kuma, ai ba za ta samu ba.
To a gani?
Allah su kyauta. A madadin Suleiman Sukus da ya riƙe mana kyamara, Salisu Umar Salinga ne ke cewa cikin da Salinga TV. Ana subscribing din channels mu, ana sharing, ana kuma commenting. Mun gode.